Saboda haka Jaji ake yi, Jaji ake yayi. Wanga lokaci da muke ciki, idan ma baka Jaji, muna da ɗanɗanka. Idan baka Jaji, mun shiga cikin gida ma an so matarka mu wuto da ita. Mata za ta wuto mana da waɗannan 'ya'ya gaba ɗaya. Mu yi tahiyar His Excellency Aminu Sanin Jaji, mu baka kai kaɗai.
Ko dai a yi daidai ko kuma wallahi a gaba daidai ba. Ko a yi daidai ko kuma a gaba daidai ba. An riga an saba a yi bari, an yi bari ɗai, an yi bari biyu, to bari na uku ba mu ciki.
Honorable Aminu Sani Jaji mutum ne mai sanyin zuciya, mutum ne mai hankuri, mutum ne mai kana'a, mutum ne mai haƙuri.
Jaji yana da amana sai dai in ka bashi. Sannan mutum ne mai dattaku, ba za ka same shi da jiji da kai ba, mutum ne mai kankan da kai.
Abin da nake kira a nan cewa His Excellency Honorable Aminu Sanin Jaji mutum ne jajirtacce. Mun sani duk slot ɗin da aka bashi bai kai shi ko ina sai jihar Zamfara.
A yau Laraba ne 19 ga watan biyu na shekara ta 2025 a garin Gusau, a kuma farfajiyar gidan babban ɗan siyasan nan Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji, wato ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, aka gudanar da ƙasaitaccen taron ƙungiyoyin Jaji Network, wato Jaji Joint Network. Wannan taro da ya shahi ƙungiyoyi masu fafatukar ganin Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji ya tsaya takarar gwamnan jihar Zamfara a shekara ta 2027 mai zuwa, sun ce sun yi wannan taron ne domin nuna ma jama'a cewa su ma fa a shirye suke. A cewar su, ai idan jam'iyyar APC tana neman sahihin ɗan takarar da zai kada gwamnatin PDP mai mulki a halin yanzu, to kawai a tsayar da Honorable Aminu Sanin Jaji, domin kuwa shi ne amsa, domin kuwa shi ɗai ne zai iya takara da gwamna mai ci a halin yanzu a jihar Zamfara, wanda sun ce dukkan abin da ake buƙata na quality na zama ɗan takara, Honorable Aminu Sanin Jaji ya cancanta, domin kuwa sun lissafa shi cewa yana da ilimin addini mai zurfi, kuma ma yana da ilimin boko mai zurfi, domin kuwa har digirin digirgir ne da shi, wato doctorate. Sun ce gwanin nasu Honorable Aminu Sanin Jaji gwani ne a wurin siyasa, gwani ne a wurin tahiyar da mulkin al'umma, kuma ƙwararre ne ta fannin sanin jama'a da kuma sanin yadda zai yi maganin matsalolin suka shafi jihar Zamfara, musamman ɓangaren tsaro da tattalin arziki da tallafawa marasa ƙarfi. Sun ce a 2027 ba gudu ba ja da baya, matuƙar dai jam'iyyar APC tana neman wanda zai mata takara kuma ya karɓi a jihar Zamfara, lalle a tsaida Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji, dan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Yanzu bari mu ga yadda wannan taro ya gudana da yadda 'ya'yan ƙungiyoyi daban-daban daga kusan kowace local government 14 a jihar Zamfara suka tofa albarkacin bakinsu na dangane na wa mane ne gwanin nasu Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji, kuma ma me suke son a cimmawa a wannan taro da aka kira a farfajiyar gidan shi. Kamar kullum, in yau ka fara bibiyar mu a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, siyasa, addini, wasanni da sauransu. Yanzu kan bari mu bakku da wannan gagarumin shiri da ya gudana a gidan Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji, wato ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Ai kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin dukkanin ƙungiyoyi na Jajiya Amana jihar Zamfara, ina amfani da wannan dama da imana maraba da shigowa wannan taro mai albarka a wannan gida. Muna fatat yadda Allah ya tara mu wannan wuri.
Lafiya, Allah ya samu yi taro lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. Muna kuma isar da saƙonmu na godiya ga dukkan masu tafiya ta wannan Jaji Foundation, Jaji Steering Commission da duk ƙungiyoyin Jaji baki ɗaya, bisa gwagwarmayar da ake ta yi da jajircewarsu da juriyarsu da amanarsu da suka riƙa tsawon shekara 9 ana wannan gwagwarmaya. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya sa haƙanmu ta cimma ruwa, ya zama cewa mun ga Dr. Aminu Sanin Jaji ya zamo gwamnan jihar Zamfara a shekara ta 2027 cikin iyawa Allah. Domin muna da yaƙini, muna tabbacin Allah ya bashi wannan jiha, za a dawo mana da turbar da muka baro ta shari'a musulunci, wanda in Allah ya so ya yarda, idan aka kaddamar da shari'a musulunci a wannan jiha tamu ƙarƙashin jagorancin Dr. Aminu Sani Jaji, duk wasu matsaloli da muke fuskanta za a yi adalci ga kowa, kuma za mu samu zaman lahiya, za mu samu kwanciyar hankali da lumana baki ɗaya. Da fata yadda muka shigo wannan lafiya, Allah shi mai da kowa gidajen ci lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya gwada mana wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ɗawainiya don samun nasarar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Jama'a, ina son ku fahimci cewa duk jama'ar da awurin ga bakin rai suke ga wannan tahiya. Kuma insha Allahu za su ci gaba ga inda suke, za su ƙarfafa duk hanyoyin da za su ƙarfafa don a samu a nasara ga wannan tahiya ta Honorable Aminu Sani Jaji.
Insha Allah.
Shi mai girma Aminu Sani Jaji ba sai an yi wata doguwar bayani ba game da shi. Kusan duk wanda annan da ma na waje sun riga sun san waye Aminu Sani Jaji.
Babban mutum mai capacity.
Duk bayanin za ka yi akai na yi, to an riga ka kuma an sani. Duk da haka bai hana yin faɗi cewa Honorable Aminu Sani Jaji mutum ne mai sanyin zuciya, mutum ne mai hankuri, mutum ne mai kana'a, mutum ne mai haƙuri. Muna fata Allah shi riƙe mashi halayen shi, Allah shi riƙe mashi duk da wani yadda ya sa gaba, Allah ya bai jagora.
Amin baba.
Muna cikin masu fata na samun nasara ta insha Allah.
Allah ka ba shi nasara.
Coordinating committee na tahiya Honorable Aminu Sani Jaji kusan duk suna wurin ga. Shi ya nuna coordinating committee dattibai ne wanda na sa abin da suka yi, kuma dattibai ne na girma, kuma dattibai ne na bakin rai akan wannan tahiya.
Aka take mai rawaye da kewaye.
Muna godiya gare ku coordinating committee, a membobinku gaba ɗaya da suka samu zuwa nan wurin. Allah saka masu da alheri. Sannan in muka dawo jiha, muna da kowace ƙungiya akwai exco ɗinta a nan wurin, ƙungiya 11. To duk kowane state exco yana wurin ga insha Allah. Wannan shi ya nuna cewa duk maganganun da aka yi cewa ai mutanen nan babu su, to yanzu ga suna a ƙasa ana gani. Kuma wannan magana haka take, tabbas muna nan tare da su, zo su ba bakin rai suke akan wannan tahiya. Allah saka musu da alheri. Sannan akwai coordinators ɗinmu na local government, kowane shugaba shi ke jagorancin mutanenmu na ƙasa zuwa ward, su ma shugabannin su 14 sau 11. In kai lissahi za ka samu mutane wajen 40 da wani abu. To wannan muna godiya gare su da suka samu damar isuwa wannan wuri don tabbatar da wannan taro.
To dama makasudin wannan taro, kamar wanda na ce, abu ne na jaddadawa, abu ne na ƙarfafa zumunci, abu ne na nuna ƙauna tsakaninmu da shi mai girma Honorable Aminu Sani Jaji. Kuma haka za a ci gaba insha Allahu, ba za mu samu matsala ba insha Allahu.
Haka take, baba mai rawaya.
Sannan coordinating committee wanda ni bayani a kansu, suna nan suna yin iyakayin su. In ta ɓangaren sojoji aka lalabo, muna da general general cikin su, muna da commanders, muna da 2IC, sauransu dai barkatai. Saboda haka in aka ballo ta wajen soja, to coordinating committee ɗin nan ba a bar su baya ba. In an ka biyo ta ɓangaren civil ko kuma ɓangaren siyasa, to mutane ne waɗanda sun shigo jami'ar Yarima an gama da su, sun shiga jami'a da Mamuda an gama da su, sun shigo jami'ar Shehi kuma su ma an gama da su, wanda yake duk abu ne wanda suka shigo sun san abin da annan. To saboda haka su mutane ne wa'anda ko ina sun iya kuma sun san siyasa ta katafiya. Kuma in ka dube su, ba irin waɗancan ba ne 'yan mu samu na miya. Waɗanda kowa bisa ƙafafunsu suke coordinating kwamiti ɗin nan. Kuma in ka dube su ka kawo waɗancan, ba ka haɗa su, saboda waɗanga mutane ne waɗanda ba su dogaro ga kowa ba, suna wannan tafiya tsakaninsu da Allah don samun nasara Aminu Jaji, saboda sun san abin da makasudin zaɓen gwamnan gada ya kai. Yana neman wannan gwamnati, ya samu wannan gwamnati don ya taimaka ma al'umma, ba wai shi don ya samu tashi buƙata ba. Kuma muna fata Allah zai raya mu mu gani, Allah shi gwada mana an zaɓe shi a matsayin gwamnan Zamfara. A sauran jama'a da annan wurin duka, muna godiya gare ku da kuka nuna ƙauna kuka zo wannan taro. Allah ya saka mu kowa da alheri. A su state exco namu, dama ba mu da haufi a kansu, mutane ne masu biyayya kuma bakin rai suke ga wannan tahiya. Su ma muna godiya gare su, Allah saka musu da alheri.
Amin, baba.
Duk dai muna ƙoƙarin kabo da ce don mu ƙara sada zumunci tsakaninmu, mu ƙara ɗaukan magana ga ko mu ɗauke ta ta kowane fanni cewa da gaske muka yi, ba abin tace tace ba ne, ba abin wasa ba ne. Saboda haka Allah saka mu kowa da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC Nasara, Nasara, Jajiya, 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 Amana, Amana, Zamfara, Zamfara, Zamfara. Allah shi mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban haɗaɗɗen ƙungiyar Jajiya Amana, shugabanninmu da ke nan wurin, tsohin kwamishinoni, SSA, DG DG da muhimman mutane da kwamandodin Jajiya da ke nan wuri, domin na san wannan shugabannin su ne kwamandodinmu. Askaran suna ba suna jira a kira su. So ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum barakatuh. A kowane lokaci zan wa Allah godiya, mai komi, mai iko akan komi, mai yadda abu ya faru sadda ya so ga sadda ya so. Yau ya ba mu dama, yau da ya ba mu lafiya mun zo wannan taro domin mu girgiza, mu girgiza a gane cewa muna nan ba mu kawai. Wannan abu da muka gani nan tsokaci ne, Ba a fara gudu nan take da gudu kashe nan take kashe. Mu muna abun na cikin hikima saboda mu bin tarihin addinin Musulunci da al'ummar mu. Wannan takin namu Jajiya Amana ba abin da ke wa hidima illa addini da al'umma. Don haka dole abun na bai saba sauran wurare, abubuwan da ake wani wurare. So da haɗa kuce ba jami'ar APC za mu kai muku Jaji ya zama ɗan takara insha Allah ta 27.
Allah ka yarda, Allah ka yarda baba.
Ku kuma kwamandodin da ke nan sai ku kai shi Government House.
Insha Allah.
Domin mu ne za mu fara ƙara aikin, mu ƙara mu tattara hannu a mu kawo mu ce gashi. Ku kuma na san cewa aikin ku ne, askarawa ne, kwamandodin ku za ku yi wannan aikin. So ina maku asirta insha Allah 2027 za mu kawo muku abin Jaji a ɗan takarar APC jihar Zamfara. Ku kuma ku yi da aiki. Kuma na san ku jihar Zamfara ta Jaji ce. Don haka insha Allah na ga Jaji zai zama gwamnati 2027.
Bi iznillah.
Allah shi ban ji kun ce akwai ansa ba. Allah ya ansa ya kai mu Jaji 2027. Allah ya kai mu Jaji gwamnati 2027. Tare da taimakon Allah cikin sauƙi. Domin abin da jama'a, abin da zaɓe jama'a ne, kuma akwai su. Kuma suna nan suna kwana. Matasa na nan. Ina matasan mu? Matan hawa. Ina dattawan? To wannan abin za mu haɗa maka ya ga sha 2027. Sai da godiya Allah, ina muku godiya da gaskiya kuma wallahi ana godiya ku lafiya. Za ka samu a kullum a zaune muke, a tsaye muke, muga cewa mun kai wannan aiki, haƙƙi namu ne da APC na jam'iyya, muga cewa mun kai Jaji, mun kai shi a matsayin ɗan takara 2027. Ta taimakon ku. Ku kuma mun kawo shi da mun kuma ku kai shi Government House. So Allah shi mu jagora, Allah shi mu nasara, wa sallallahu alaihi.
APC. Nasara! Nasara! Jajiya! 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 Zamfara! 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 To Allah shi ba mu sa'a.
Don ba ya tashi. Wallahi.
Sakataren wannan tahiya ya ce zan yi jawabi. Na ɗauka da zaran uban wannan tahiya ta jam'iyyar APC ya yi magana, kilan kusan kowa ya gama. To sai ga ya yi jawabi kuma an dawo an ce ni in yi jawabi.
Abin da yawa mutuwa ta taho.
Kuma zan yi jawabi a madadin shugaban wannan tahiya tamu, shine Ali MC, wanda san ya so ya ce yana nan.
Eh, sanatan mu na gobe ba.
Amma wasu lalurori sun hana mishi zuwa. To wannan shi yasa duk jawabin da zan yi, zan yi a madadi ne. Jama'a, da aka faɗi makasudin wannan taro, sai na ga lalle ya dace a gabatar da wannan taro, domin ba shakka zakkuwa yau na san wannan ƙungiyoyi kusan guda 11, tare da canje-canjen da wani bi aka samu, ba shakka in ba a zama irin wannan, ina da yaƙini wani bai san wani ba.
Ƙwarai kau, barkata na shigowa.
Amma wannan tsari da aka yi ya ba da dama domin me? Domin ya zan an tabbatar da zumunci a wannan ƙungiyoyi. Abinda a fatanmu shine wannan rana ta zama sanadiyar duk wayanda mu sani ba da guda guda ga su muna gani, kuma za a yi mu'amala wadda za ta zama sanadiyar da za mu san junanmu.
Haka take baba.
Mun yi wani zama kusan sati 2 da na wuce nan gidan. Na yi kira cewa wannan tahiya tahiya ce wadda ba sabuwa ba ce, saboda haka in na ɗauka duk wanda a cikinta ɗan gwagwarmaya ne.
Ƙwarai kau.
An ga jiya, an ga yau, Muna fatan Jalla wa Azza zai sa mu ga gobe.
an ga yau, kuma za mu ga gobe. Insha Allah.
Ba shakka ita gwagwarmaya duk wanda ya shirya mata ya san al'amari ne wanda ba gajiya aka yi ba.
Ƙwarai kau.
Ɗan jajiya ba ya gajiya. Don al'amari ne kamar yadda takin ya nuna cewa tahiya ce ta amana, wanda a shugaban wannan tahiyat ya riƙa al'umma ta yi tun lokacin da ya fara har zakuwa yau. Kuma alhamdulillah.
Sahi duk sai ci gaba ake gani.
Insha Allah.
Abinda an fatan mu, mu jure. Addu'ar da ake yi shine mu kai gacci, kuma bi iznillahi ta'ala sai mun kai.
Bi iznillah.
Abinda an fatan mu shine Allah jalla wa azza ya shige muna gaba.
Amin don Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abinda nake kira na gaba shine mu sani cewa shugaban jam'iyya ya zo da yayi magana. Abinda nake magana shine ƙungiyoyi su sani ba sa iya yi sai da jam'iyya.
Insha Allah.
Tamkar wadda jam'iyya ita kanta ta san irin ɗaukakar da Allah ya wa wannan ƙungiya da ƙungiyoyi na jajiya, to ya zama wajibi a haɗa kai domin me? Domin Allah subhanahu wata'ala ya biya mu da bukatoci.
Kowa bai sai da wani.
Abu na gaba shine ina kira ga ƙungiyoyi su san cewa da mahi yawanci muna samun mutane na shigowa cikin wannan tahiya, amma za a yi la'akari da ba su cikin kowace ƙungiya. Domin mi? Domin wani dattijo ne. Magana ka kira shi ka ce yana cikin network ko yana cikin wacece wacece, to ba ta taso ba.
Haka take.
Abin da nake kira gare mu nan shine mu yi la'akari da cewa da wayannan dattijoji, dattawa wayanda Allah subhanahu wataala ya ba mu ga wannan tahiya, to ya kamata a ce ana kai musu ziyara, ana ɗaukaka su, suna jin daɗi. Domin me? Domin san wayannan ƙungiyoyi tahiya suka yi da niyyar haɗa kai, ba niyyar rabawa ba. Ina wannan kira ne domin kamar yadda ce, na san da dama waɗansu suna ta zargin da zaran baka cikin wata ƙungiya sai a yi ta ganin kamar ba a yi da kai.
Gaskiya ne.
Ina kira ga wannan ƙungiyoyi da Allah su kawar da wannan tunani ga mutane, domin kowace ƙaramar hukuma akwai wannan ƙungiyoyin wajen guda 11. To da za su yi la'akari da wannan maganar da nake yi, dattija wanda za a ga suna ta shiga cikin wannan ta yadda ba su da iyaka. Saboda haka abin da kira gare mu, don Allah ba na gaba girma, domin mun yi wannan na san insha Allah rabbi Allah zai ci gaba da haskaka wannan tahiya. Da ƙarshe ina kuwa fata alheri, Allah subhanahu wataala ya gwada muna Aminu Sanin Jaji ya zama gwamnan jihar Zamfara 2027 in Allah ya kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya tabbatar.
Amin ya Allah.
Mai girma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji Isaka Ajiya Anka, manya-manyan shugabannin da ke cikin wannan haraba, 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum. To, da yake dai jawaban sun yi yawa, kusan in aka ce a tsawaita su za a ta koma cikin maganganun da aka yi. Amma dai in an ce a ce wani abu, baki bai rasa abin da zai faɗi. Da farko ina taya dukkan shugabanni na waɗannan ƙungiyoyi murna bisa tunani da hangen nesa da aka yi na shirya irin wannan taro. Na biyu, ga mu sauran jama'a waɗanda ke wannan taya ta jajiya, to ina son mu yi tunani, mu yi amfani kamar guda biyu ko fiye da irin wannan taro. Na farko dai, wannan taro yana ba da dama don sada zumunci yamu yamu, mu san junanmu. Na biyu kuma shine duk lokacin da muka zo muka irin wannan taron, dukkan mu ɗaiɗaikunmu da ƙungiyoyinmu ya kamata mu tambaye kanmu, shin daga wancan taro na ƙarshe zuwa yanzu mutum nawa muka jawo ra'ayi ya dawo ga tahiyar jajiya amana? Don ba abu kaɗan ba ne kawai mu mu zo nan wurin kullum mu yi taro, mu ne 'yan jajiya, mu ne 'yan jajiya. Mu kaɗai ba mu iyawa, sai mun ƙara jawo 'yan uwanmu da aminanmu da danginmu. Wannan kuma za mu iya yin shi a ƙungiyance da kuma ɗaiɗaikunmu. Saboda haka duk lokacin da ka irin wannan taron, na tabbatar yanzu.
Da izinin Allah azumi ke kama nan da kwana 10 sha wani abu, za mu zo mu yi taruka irin wannan. Ila shi jagora zai zo a je a kaddamar da tallafin da za a yi na azumi, zai zo na a sha ruwa ami. To dukkan mu ya kamata mu yi lissafi daga wannan taron da muka yi yau zuwa wannan lokacin sanda za mu dawowa, mutum nawa muka jawo ko ƙungiya nawa muka jawo. Wannan shine tunawa da nake ma 'yan uwana. Da ƙarshe, dukan mu mu yi amfani da damar da za mu shiga ta wannan wata na Ramadana, mu tashi tsaye da addu'a. Wannan kuduri da ke gare mu na wannan dan uwa namu, jagoran mu Alhaji Aminu Sani Jaji, Allah ya tabbatar da kudirin shi na zama gwamna. Na gode, na gode, Allah saka da lahiya.
Wani sarki makwabcinmu, makwabcin karamar hukumar mulkin Gumi daga kudu, wata rana tara mutanen garinsu ko gari nai, yana son a yi bayani na ci gaba. Da tara mutane yana saman kujerar mulki, sai ya ce, "Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi kamar in mutu." Wadda Allah ta tara mu nan, ya ce Allah ta washe mu, domin ba haka muka so ba. Wadda Allah ya tara mu da alkhairi, gidan Jaji ya sada mu da alkhairi, mu bar gidan Jaji da shi mu tafi, kuma alheri ya bi mu, ya bi jagoran mu, kuma ya kawo mana alheri a Zamfara. Ni ba dogon labari zan yi ba, duk da an ce yi jawabi, amma zan faɗi abin da malamai suka ce game da shugabanci ko shugaba. Hudu daga cikin da zan faɗi, jama'a ku shaide ni, shin Aminu Sani Jaji na da su ko bai da su? Ba so ne za mu yi ba, gaskiya za mu faɗi. Aka ce ana son shugaba mai ilimi, wai hangen nesa kenan ko, wanda ya san abin da ya kamata, ya karanci gaba, ya karanci tsakiya, ya karanci baya. Shin Aminu Sani Jaji na da ilimi ko bai da? Tun da an kai Zamfara har zakkuwa yau, har gobe, har jibi, akwai wanda duka takarar gwamna, akwai wanda ya tara kwali na boko irin na Aminu Sani Jaji? Aminu Sani Jaji na da digiri ko bai da? Akwai masters ko bai da? Akwai PhD ko bai da? To ko shugabancin kasa har yanzu ba san farfesa ba, dokta na. Bayan wannan, aka ce ana son shugaba wayayye wanda ya san wanda yake a ci gaba. Aminu Sani Jaji ya waye ko bai waye ba? To ina son ka faɗa min, Najeriya wai ko wayewa, misali ka'ida Tinubu, da bakin Tinubu har ƙasa, akwai wanda Aminu Sani Jaji bai hulɗa da shi? Hulɗa haka wayo da wayewa, haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh, har gama da wannan, ana son shugaba da amana. Ta a gane shugaba da amana shine shugaba da wanda ka ɗaya da abu ne ya bayar, to ana sa ran in na wasu na zo ya basu. Aminu Sani Jaji na don ko bai da? Sai nafsin hadisi ya ce, sayyadin nasu manyan fa'un nasu, shugaban mutane wanda a shugaban da wanda ya unhwane su. Yanzu in duba wurin ga wanda Aminu Sani Jaji samun mu aiki da gwamnatin tarayya, a shigowa ta gidan Aminu Sani Jaji sun higo ko biyar, su ma akwai su bayan su. Wallahi wannan ƙalubale ne gare ku mutanen Zamfara, shine ku zaɓa shugaba wanda ka yi maku hidima, ku zaɓi shugaba wanda ya waye, ku zaɓi shugaba gogagge, kar ku te ku kama hauragiya. Sannan ku sami shugaba mai ƙanƙan da kai. To a sani ga saƙo, ko dai a yi daidai ko kuma wallahi a gaba daidai ba, ko a yi daidai ko kuma a gaba daidai ba. An riga an saba a yi bari, an yi bari ɗai, an yi bari biyu, to bari na uku ba mu ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
APC, APC, Jajiya, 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 amana, amana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Daga farko muna fara da gode ma Allah wanda kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da amincewar shi da rahamar shi da ni'imomin shi mara ƙididdiguwa mara adadi gare mu, wanda ya raya mu ya kawo mu daidai wannan lokaci ya samu wannan haɗuwa ta ibada. Domin wannan haɗuwa haɗuwa ce ta jihadi, haɗuwa ce ta neman yanci, haɗuwa ce ta biɗa, don haka haɗuwa ce ta ibada. Muna roƙon Allah ta'ala shi samu ita a mizanin ayyukanmu na lada, kuma Allah shi karɓa mana, Allah shi ba mu nasara.
Ba dogon jawabi zan yi ba domin mutane sun riga sun yi jawabi kuma sun gabata. Illa mu ƙara nuna mutane takaitaccen wane ne mai gidan namu, shine His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji. His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji mutum ne, kamar yadda ji wani ya ambata mai jawabi na gaba, mai amana. Mutum ne wanda in kun kulla amana da shi, to da bakin yadda kun ka tashi, to ka yi gaba, ya yi gaba, shi ya ba mu Allah, ita kuma yana kiwon abu ta yi. In ka so ka ci, in ka so ka riƙe, Allah ne mai biyarta. Jaji yana da amana sai dai in ka bashi. Sannan mutum ne mai dattaku, ba za ka same shi da jiji da kai ba, mutum ne mai kankan da kai. Irin matsayin da Allah ya bashi da inda ya iya kaiwa yana dafawa, so da wasu ne muke da su suke da irin wannan dama a cikin jihar Zamfara, kila da sai an ce a hana wani shan ruwa. So Jaji, in ba ka kusance shi ba, kama iya gane kowa ne shi a Najeriya, ba a jihar Zamfara ba. So muna roƙon Allah Ta'ala, wannan sauyi da muke nema mai amfani, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji a matsayin gwamnan jihar Zamfara a 2027 da amincewa Allah. Kuma ya Allah, in ka bashi wannan kujera, Allah ka riƙa mashi, ka shige mashi gaba, Allah ka amince mashi. Sannan muna godiya ga shugabannin ƙungiyoyin nan namu, domin su ne kashin bayan wannan tafiya tamu, su ne kashin bayan tafiya wannan mai albarka. So muna jinjina ga shugabanninsu da irin yadda suka jajirce, suka hankure, su ma suka riƙe amana, suka kau da kai ga duk wata yaudara, suka yi haƙuri. Kuma muna yi muku albishir da a ƙara haƙuri kaɗan, in Allah ya so ya yarda, alheri zai bayyana wanda kowa zai ji daɗi kuma zai yi murna da shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.
APC! APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Jajiya!
Amana!
Jajiya!
Amana!
Jajiya!
Amana!
Ƙaura Birnin Magaji ta wace ce?
Ta Jaji ce!
Ƙaura Birnin Magaji ta wace ce?
Ta Jaji ce!
Ƙaura Birnin Magaji ta wace ce?
Ta Jaji ce!
Allah ka ba mu nasara. To, ya isa. To, MC, muna godiya. Mai girma shugaban jam'iyya na wannan jam'iyya tamu mai albarka ta APC, dattijo mazan jiya, an ga jiya an ga yau, Honorable Ishaka Ajiyan Anka. Mai girma shugaban wannan ƙungiya ta jiha ta Jaji Joint Committee, Honorable Rawaya Alai Jafar Rawaya, babban sakatare na wannan ƙungiya, abokina kuma amini, Honorable Nasiru Yare Anka, iyayenmu da suke a wannan high table da wannan babban rumfa, malamai, manya-manyan 'yan siyasa, iyayenmu mata da suke a wannan rumfa mai albarka, 'yan jarida, a dukkanin masoya maza da mata, 'yan uwana matasa, ina ƙara sallama gare mu ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina godiya sosai na wannan karramawa da aka yi gare ni, a duk da ƙarancin shekaru da nike da su, amma aka ga ya kamata a gayyace ni domin muhimmantawa in ce ɗai ko biyu na wannan zama mai albarka da aka kira yau na wannan ƙungiya mai albarka ta Jaji Joint Committee. Kamar yadda masu jawabi suka yi jawabi kafin ni, a tabbas wannan abun farin ciki ne, kuma wannan abun ayaba ne. Ko ba komai dai shi Allah yana ba mai zumunci lada. To muna roƙon Allah ya ba mu ladar wannan zumunci, kuma Allah ya ba mu nasara a cikin wannan tafiya ta jagoran mu, His Excellency Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, kuma Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafiya. Allah ka ba mu albarka da ladar da ke ciki, ka ba mu cikakkiyar nasara. Bayan wannan, kamar yadda abokina Honorable Aminu Kasuwar Daji ya jawabi, Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, za mu iya bugun gaba a duk inda muke mu ce hajan mu mai kyau ce, kuma haja ce wadda ba ka fargaba na tallar wannan haja.
Wanda abun farin ciki da nake son gayi ma 'yan uwa da suke nan da waɗanda suke sauraron mu a kafafe daban-daban, a lokacin da na shigo wannan gida, na yi rubutu a kafafen yada labarai, musamman a social media, na cewa na yi joining wannan gida, har waɗanda ba 'yan APC ba suna yi ma Dr. Aminu Sani Jaji fata alheri.
Wannan gaskiya.
Kaga wannan yana nuna ma cewa Aminu Sanin Jaji yana da capacity kuma yana da kima da daraja a idon al'ummar jihar Zamfara.
Wannan gaskiya.
So ina amfani da wannan dama a matsayina haifaffen garin Gusau, wadda garin Gusau cibiya ce ta siyasar jihar Zamfara. So ina ƙara jaddadan ma wannan tafiya ta Jajiya na cewa da izinin Allah al'ummar garin Gusau da kewayenta a shirye suke su baiwa wannan bawan Allah goyon baya da haɗin kai domin samun nasara a zaɓe mai zuwa na 2027. Bayan wannan, kamar yadda jawabi ya gabata, Dr. Aminu Sanin Jaji mutum ne mai ilimi, wayewa, kawaici, kamala da ƙoƙarin kishi na matasa maza da mata, 'yan uwan iyayenmu dattawa. Wannan yasa kowa ke marhaban da shi. So muna amfani da wannan dama domin mu ƙara kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gusau da al'ummar jihar Zamfara na cewa su fito ƙwansu da ƙwarƙwata domin ci gaba da baiwa wannan bawan Allah goyon baya, domin muna da yaƙinin ba za a ji kunya ba kuma ba za a yi da na sani ba. Bayan wannan, ina amfani da wannan dama a matsayin larger platform domin mu yi ta'aziyya da jaje ga al'ummar ƙaramar hukumar Talatan Mafara, wanda Allah ya jarabce su da wannan ibtila'i na tokar a bindiga ta gida wadda ta yi sanadiyar a jikkata mutane kusan kwara 40 da wani abu, yanda yanzu haka wasu suna karɓan magani a Sokoto, wasu a Talatan Mafara. So a madadin wannan tafiya ta Jajiya, muna isar da saƙon jajenmu ga wannan al'umma na ƙaramar hukumar Talatan Mafara da sauran ƙauyuka da suke fama da matsalar tsaro da sauran garuruwa daban-daban, musamman a ƙananan hukumomin Maru, wadda muna da labarin incidences da na faru na ɗaukar wani ango da amaryarsa da aka yi a ranar da aka yi aure. So dukkaninsu dai muna tare da su a cikin zukatanmu, kuma muna tare da su a cikin addu'o'inmu na Allah ya kawo muna sauƙi, Allah ya amintar da jiharmu, ya kawo muna ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa. Daga ƙarshe, ina kuma amfani da wannan dama, duk da shi wannan jagora namu, ga masu bibiyar kafafen yada labarai za su ga ya je gidan marigayi Honorable Sani Umar Ɗangaladima da Allah ya marasuwa, ya tafi sallar jana'izarsa, ya ta yi ta'aziyya, kuma ya ta yi addu'a uku da aka yi jiya. So muna amfani da wannan dama mu ƙara yin jaje ga iyalan wannan tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci Ƙauran Namoda Birnin Magaji, kuma tsohon ɗan siyasa jajirtacce, mutum mai haƙuri. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya saka masa da gidan aljanna. A madadin tafiyar Jajiya, muna ta'aziyya ga iyalansa da 'yan uwansa da al'ummar Ƙaura Birnin Magaji da al'ummar jihar Zamfara baki ɗai. Daga ƙarshe, ina godiya sosai na wannan karramawa da aka min a madadin DGs Forum a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Honorable Hussein Aliyu Mafara. Muna godiya da wannan karamci, muna godiya. Allah ka bamu nasara. Joint Committee, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya taimaki wannan tafiya tamu ta Jajiya. Allah ka bamu wannan mulki cikin sauƙi. Ya Allah, kai ke bai da mulki, ya Allah ka ba Honorable Aminu Sanin Jaji a cikin sauƙi. Ya Allah ka baiwa Aminu Sanin Jaji wannan mulki a cikin sauƙi. Ya Allah ka baiwa Aminu Sanin Jaji wannan mulki a cikin sauƙi. Daga ƙarshe ina cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, la'anna al kalama yumsi ba'dahu ba'dan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jajiya! Amana! Jajiya! Amana! Amana! Jajiya! Amana! Jajiya! Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ni na tsaye nan ne domin in wakilci 'yan uwana mata, mu yi godiya kuma mu ƙara jinjina zuwa ga shugabanmu. To, kirana a nan shine don Allah mu zama jajirtattu, mu zama masu ra'ayin kanmu. Kada mu kasance mu yi ra'ayin wani. Ita siyasa akwai amana, a daina cewa gidan siyasa babu amana, akwai amana har gobe da jibi. Kuma duk abin da ka kulla amana, kada ka yi tunanin ka je baya ka ci amanan nan, Allah zai tambaye ka. To amma mutum kada ku zama na waya a ce a kira ka wani gehe ɓangare a baka wani abu na cikin cokali, don daga rana an gama da kai. Amma ka zama mai ra'ayin riƙau, a san cewa ra'ayinka inda ka tsaya nan ne stand ɗinka. Abin da nake kira a nan cewa His Excellency Honorable Aminu Sanin Jaji mutum ne jajirtacce. Mun sani duk slot ɗin da aka bashi bai kai shi ko ina sai jihar Zamfara, kuma bai taɓa ɗauka ya ce sai ɗan wane da wane ba. In ya kawo shi baki ɗaya ke bada abin shi. Kuma matashi ne jajirtacce wanda duk inda ake shiga a karɓo haƙƙi mun san yana shiga ya karɓo. Don haka ina kira a gare mu mu shiga gida-gida, lungu-lungu, sako-sako, mu wayan ma mutane da kansu cewa su kalli jajirtacce wanda ya cancanta. Mu fa a 2027 mun fa tsaya, mun tsaya iyaka tsayin daka muke mata bakin rai, ko a ba Jaji ko kuma a fasa gaba ɗai, mun yadda da wannan. Don haka muna kira gare ku, ku kuma shugabanni, ku kula da mata. Gidan Jaji duk macen da kuka gani mai mutunci ce da kamala, bamu da 'yan shaye-shaye. Ina kira ku sani cewa hatta da matasanmu maza 'yan turowe da aka faɗi, ba ku ganin su da gariyo, babu mai adda. Duk inda kuka gansu za ku gansu berika sun shigo a mutunce. Gidan Jaji mutunci ne, addinin mu, al'ummar mu. Mun san in muka zaɓi Jaji bi iznillahi 2027, muna kyautata zaton zaman lahiya ya dawo, tsaro ya dawo, noma ya dawo, ilimi ya dawo, a taimaki matasa insha Allahu rabbi. Don haka mu tsaya akan matsayinmu ta jajirtattu. Kuɗi ba wani abu bane, kada a ruɗe mu da su mu kauce. Waɗanda duk suka tafi wallahi sai sun yi da na sani suna dawowa. Ni na san duk fuskokin da kuka gani a nan ba kuɗi ya kawo shi ba, ra'ayi. Duk wanda kuka gani nan ra'ayin shi ne, kuma mun san jajirtattu ne waɗanda ba za su iya cin amana ba. Don haka mu riƙe amanan nan da aka sani gare mu. Allah ka ba mu nasara, Allah ka nuna mana 2027 mun raka Honorable Aminu Sanin Jaji a ofis ɗin gwamnan jihar Zamfara. Allah ka taimake mu.
Jajiya! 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 Amana sai ɗan amana. Mu yau mun tabbatar da cewa jajiyan nan da ake faɗa to tana nan kuma daren dandandan, saboda ana cewa wai ƙungiyoyi labari. To yau ai an ga zahirin cewa akwai ƙungiyoyi. Muna da ƙungiya 11 a cikin tafiyar gidan Honorable Aminu Sanin Jaji, kuma yau an ga zahiri, an gansu a ƙasa. Saboda haka ni roƙona a nan shugabanni waɗanda suka tantance suka shirya da wannan biki, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri game da irin jajirtaccen ƙoƙarin da kuke aiwatarwa, musamman zuwa gare mu 'ya'ya mata. Ala kulli halin, mu abun da muke alfahari da shi, muke jin daɗi, jagororin da Allah ya haɗa mu da su a cikin wannan tafiya ta Honorable Aminu Sani Jaji. To jama'a, 'yan uwata dai ta daɗe da gaya muku da cewa ai abun da ake ciki a yanzu a Zamfara Jaji ake yayi. Amma ga mai hankali, ga wanda ya gane, wanda ya san me ake ce ma siyasa, idan za ka aji hankalinka ka duba ka gani, ai alƙibla ta nuna. Saboda haka Jaji ake yi, Jaji ake yayi. Wanga lokaci da muke ciki, idan ma baka Jaji muna da ɗanɗanka. Idan baka Jaji mun shiga cikin gida ma an so matarka mu wuto da ita.
Mata za ta wuto mana da waɗannan 'ya'ya gaba ɗaya. Mu yi tahiyyar His Excellency Aminu Sanin Jaji mu baka kai kaɗai. Saboda haka alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna godiya ga shugaban fati na wannan jam'iyya tamu da babanmu Yusuf Jafaru Rawaya da sauran 'yan kwamitin mu na EXCO na jiha. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mata na godiya, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum.
Jajiya, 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 amana, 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 Zamfara, Zamfara, Zamfara. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Isaka Ajiya Anka, mai girma shugaban Jaji Joint Committee na jihar Zamfara, Honorable Yusuf Jafaru Rawaya, mai girma mataimakin shugaban coordinating committee na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Zarumi Masama Zannan Bukuyum, mai girma tsohon kantoman karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji, mai girma tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Zurmi, a sauran jama'a, saboda ƙarancin lokaci, 'yan uwa maza da mata, 'yan social media, matasa, mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu, Alhaji Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ja kwanukanmu ya gwada mana wannan rana da muka haɗu wurin wannan muhimmin taro, wanda a tarihi shigowanmu a jagoranci na joint committee shine taro na farko, kuma ya ba da results ɗin da ake buƙata, kuma kowa ya ji makasudin taro, neman haɗin kai tsakanin ƙungiyoyinmu matakin jiha, matakin ƙaramar hukuma, matakin mazaɓa. Kuma wanda wannan taro ya nuna haka nan, ya nuna lalle akwai haɗin kan. Kuma mutanen da ke maganganun EXCO na kowane mataki ga takarda suke sun shaidi yau lalle mutanen nan suna ƙasa. Wannan taro na jiha ne kawai, EXCO mu ne kawai na jiha, sai coordinatoci guda guda na local government. Kuma muna tabbatar muku da za mu faɗaɗa wannan taro zuwa matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin mazaɓu insha Allah. Kamar yadda shugaba ya riga ya faɗi, duk da ni jawabin godiya an kace in yi, amma a yi haƙuri saboda Allah. A wannan daga cikin makasudin wannan zama akwai cewa shugabanni da sauran EXCO na ƙungiyoyi na kowane mataki su sani wannan gwagwarmaya ce ake yi, wanda kuma Hausawa sun ce wai kashin baki sai taro. Mu da ke jagoranta ƙungiyoyi da sauran EXCO ɗinmu, ba mu ɗauki wannan tahiya ta mu ce mu kaɗai ba. Akwai jigajigan mutane daga shigowa cikin wannan tafiya yanzu waɗanda pillars ne ga siyasa, muna maraba da su. Ba ma wai waɗanda za su shigo ba, mu yi alƙawalin waɗannan ƙungiyoyi kowane mataki za su tashi tsaye su nemo jigajigan mutane na matakan da suke don ganin wannan tafiya ta yi nasara. Muna godiya ga shugabanni, musamman manya-manyan da ke zaune a higher table, waɗanda duk uzuran da ke gare su, akwai waɗanda ko da aka shirya taron nan suna Abuja, amma suka yi ƙoƙari suka dawo don su yi attending wannan taro. Kuma haka muke da su ko yaushe, duk abin da muka kira za su aji duk uzurinsu su zo wurin mu'amalar Jaji. Muna godiya gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ga jagoran wannan tafiya, jigon wannan tafiya, sabon gwamnan jihar Zamfara 2027 insha Allah, His Excellency Right Honorable Aminu Sani Jaji, bisa ga karfafawa da ƙwarin gwiwa da tallafi da yake bamu ga kowane al'amari da mun ka tunkara, muka kira shi, muka nemi shawarar shi ko muka nemi gudunmuwar shi, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Muna godiya gare shi, Allah ya saka.
Mashi da alheri. Ba zan yi wannan jawabin godiya ba sai na isar da godiya ta musamman ga shugaban Jaji Joint Committee na jihar Zamfara, Honorable Yusuf Jafaru Rawaya. Duk abin da aka shirya nan da nasarar da aka yi akan abin da ya shafi kungiyoyi, ƙarƙashin jagorancin shi ne tare da sauran members na Joint Committee. Godiya ta musamman zuwa ga kwamiti wanda ya shirya venue da publicity da refreshment da komi, ƙarƙashin jagorancin Nasiru Garba na Blash. Sun yi ni sun kai har dare, har kusan ƙarfe 1 na dare jiya suna shirya wannan al'amari don a ga wannan taro ya samu nasarar da ya kamata. Sauran exco ɗinmu, matakin jiha, matakin ƙananan hukumomi, matakan mazaɓu, muna godiya gare ku bisa ga gudunmawa da goyon baya da muka samu gare ku ko yaushe wani al'amari irin wannan ya taso. Muna godiya sosai mara adadi. Daga kowace ƙaramar hukuma muna samun waya, musamman wannan lokaci da aka zo magana ana ganin akwai magana ta sulhu. Sadda duk muka samu wayoyi daga exco ɗinmu na kowane mataki, suna gaya mana cewa ba su da jayayya ga abin da duk His Excellency Aminu Sani Jaji ya yanke hukunci game da sulhu. Su masu biyayya ne, magoya baya ne, sun danka amana su gare shi da ya danka amana shi gare su. Saboda haka duk abin da ya lalabo na mahita na maslaha ga al'ummar Zamfara, don ba neman maslaha kan shi yake ba, muna tare da shi, muna tare da shi 100%. Muna neman duk yadda al'amari zai kaya na wannan al'amari na sulhu, muna maraba da shi. Muna neman a yi mana adalci, a yi ma jagoran mu adalci, a yi ma al'ummar jihar Zamfara adalci. Muna isar da godiya gare ku tun daga sama har ƙasa, exco ɗinmu na wannan ƙungiyoyi guda 10 na wannan jiha tamu, ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Yusuf Jafar Rawaya. Daga ƙarshe muna addu'a ga Allah Subhanahu wata'ala ya da kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya gwada mana wannan taro mun ci gaba da yin shi, wata rana mu waye gari a cikin Government House tsundum za mu kira ku mu yi irin waɗannan tarurruka insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba da cikakken nasara ga wannan tahiya ta mu ta His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji. Duk wani wanda ka gane inda yana da hankali buƙatar mu ba za ta biya ba, to Allah ya biya mana buƙatar mu da hankalin shi. Idan lalle sai hankalin shi ya gushe buƙatar mu ka biya, Ubangiji Allah ka haukatar da shi. Duk wanda ka gani inda yana lahiya buƙatar mu ba ta biya, to Ubangiji Allah ya sa buƙatar mu ta biya yana zaune lahiya lau. Idan ko sai bai da lahiya buƙatar za ta biya, Ubangiji Allah ya kwantar mana da shi asibiti. Duk wani mahaluki wanda ka ganin inda yana da kuɗi buƙatar mu ba za ta biya ba, to Ubangiji Allah ya biya mana buƙatar mu da kuɗin shi ga hannun shi da aljihun shi da account ɗin shi. In ko har ba ta biya, lalle sai ya talauce, Ubangiji Allah ya talautar mana da shi. Duk wanda ka ganin in yana raye buƙatar His Excellency Aminu Sani Jaji ba ta biya, to Ubangiji Allah ya biya buƙatar na yana raye. In ko Allah sai ya mutu buƙata ka biya, Ubangiji Allah ya kashe mana shi. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.